Masu kallon mu, za ku saurari labaran Matashiya. Farko ga muhimman kanan labaran. Ƙungiyar ƙwadago sun kira ga 'yan majalisun jihohi da cewa duk gwamnan da ya ƙi biyan sabon albashi naira 30,000 to su tsige shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da buɗe iyakokin Najeriya a ranar 31 ga watan Janairun 2020. Shugabannin gargajiya ta Afirka sun yi kira da a riƙa shigar da su harkokin mulki a ƙasashen Afirka. Yanzu kayan labaran kenan, ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisam. A yau muna 7 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Nuwambar 2019 miladiya. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta yi kira ga 'yan majalisun jihohi da su tsige duk gwamnan da ya ƙi biyan sabon tsarin albashi naira 30,000, mafi ƙaranci naira 30,000. Babban sakataren ƙungiyar Emmanuel Oboja ne ya bayyana hakan ga manema labarai a garin Legas. Ƙungiyar sun kai kokensu ne ga majalisun jihohi ƙasar nan akan lallai su biya sabon tsarin albashi ko su tsige shi daga kujerarsa. A cewar Oboja, gwamnonin ƙasar nan ba su da hujjar da za su ce ba za su iya biyan kuɗin albashi mafi ƙaranci 30,000 ba, suna da ƙarfin da za su iya biya har fiye da hakan ma. Hukumar da ke tattara haraji da samar da kuɗin shiga ta jihar Katsina ta samu kuɗin shiga naira biliyan 6.5 daga watan Janairu zuwa Satumbar wannan shekara. Hukumar ta kuma bayyana cewa rufe iyakokin da gwamnatin tarayya ta yi bai hana su ci gaba da samun kuɗin shiga ba a faɗin jihar. Shugaban hukumar Aminu Abdulmumin shi ne ya yi wannan jawabi a yayin ganawa da manema labarai, inda ya ce gwamnatin jihar Katsina ta ba su wani wa'adi da za su samar da kuɗin shiga a jihar har naira biliyan 8 da ɗoriya a shekarar 2019. Daga jihar Sokoto kuwa, an karrama gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal a matsayin gwamnan da ya yi bajinta wajen tallafawa ci gaban ilimi tun daga shekarar 2015 zuwa 2019. Ƙungiyar ɗaliban ƙasar nan su ne suka karrama gwamnan tare da yaba masa akan hidimtawa ilimi da yake yi. Shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa Kwamar Denilson Bamidele Afan shi ne ya shaida hakan ga lokacin da yake gabatar da shaidar karramawar ga gwamnan Aminu Waziri Tambuwal a fadarsa da ke Sokoto. Rundunar 'yan sandan jihar Benue sun tabbatar da kisan shugaban gidan rediyon tarayya Harvest da ke Makurdi, Patrick Kumbul, da kuma wasu 'yan bindiga wanda wasu 'yan bindiga suka harbe shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Sewuese Anene ne tabbatar da faruwar lamarin ga kamfanin dillancin labarai ta ƙasa. A cewar Anene, wanda harin ya ritsa da su kuma suka mutu an kai su wurin ajiye gawawwaki, inda rundunar 'yan sandan ke ci gaba da binciken maharan don ganin an kamo su tare da gurfanar da su ga gaban shari'a. To masu kallon mu, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya 08096399266. Za mu leƙa sashen tallace-tallace, mun dawo labaran zai ɗaura.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu A dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ƙara lokacin rufe iyakoki har zuwa 31 ga watan Janairun shekara mai kamawa. Mataimakin shugaban kwastam na sashen bincike Victor Dimka shine ya shaida hakan a wani kunshin sako da ya aike wa manema labarai a jiya Lahadi. Cikin kunshin saƙon an bayyana irin nasarorin da aka samu a ƙasa baki ɗaya ta hanyar samar da tsaro da kuma inganta tattalin arziki a faɗin tarayyar sakamakon riƙe iyakokin da aka yi na ƙasar nan. A nan kuma babban daraktan jami'an tsaron farin kaya DSS Yusuf Bichi ya ce batun rufe iyakokin ƙasar nan da aka yi ya taimaka wajen hana safarar mutane tare da shigo da muggan makamai ƙasar nan. Yusuf Bichi ya bayyana hakan ne a wurin bikin yaye jami'an bincike na musamman su 66 62 da aka horar da su a makarantar horar da dabarun tsaro da ke Abuja. A cewar Yusuf, batun rufe iyakoki ba wai kawai hana shigo da kayan abinci ba ne ba, har da shigo da makamai cikin ƙasar nan, wanda sakamakon haka yanzu haka an sami raguwar shigowar makamai a cikin ƙasar nan. Yanzu kuma za mu leƙa ƙetare. Wata ƙungiyar sarakunan gargajiya a nahiyar Afirka ta shirya taron shugabannin gargajiya da ke ƙasashen da ke faɗin nahiyar Afirka. Taron da ya gudana ne a Jamhuriyar Benin, wanda ya samu halartar manyan shugabannin gargajiya ta faɗin Afirka. An dai tattauna muhimman batutuwa tare da kira ga shugabannin siyasa da su riƙa shigar da shugabannin gargajiya a harkokin tafiyar da al'amuran mulki a ƙasashen Afirka don kyautata harkokin tsaro da tafiyar da mulki a sauƙaƙe. To da wannan labaran ƙetare muka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman kan labaran da kuka riga kuka ji. Kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago sun yi kira ga 'yan majalisun jihohi cewa duk gwamnan da ya ƙi biyan sabon albashi naira 30,000 to su tsige shi. Haka zalika kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da buɗe iyakokin Najeriya a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2020. Haka zalika kun ji cewa da ƙasashen ƙetare kun ji cewa shugabannin gargajiya ta Afirka sun yi kira ga da a riƙa shigar da su harkokin mulki a ƙasashen Afirka. A madadin dukkan suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Ahmad Haisam nake cewa kasance da Mujallar Matashiya a koda yaushe.